Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta Lahadi, a wannan lokaci mai albarka da nake tare da Professor Abubakar Usman Riba, wanda za mu ci gaba da gabatar muku da program da muka faro a Lahadi da ta gabata, wato tarihin Shehu Usmanu bin Fodiyo. Mun yi zama na farko a Lahadi da ta gabata, wanda insha Allahu a yau za mu yi zama na biyu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye. Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Nusaiba. Ya aiki, ya kwana biya jama'a?
Lafiya ƙalau ya Sheikh, ya al'amura?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Na'am.
Za a yi fara kai tsaye?
Insha Allah, na'am.
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Ubangiji mu Allah mai girma da ɗaukaka da ya sake bamu dama muka zo karo na biyu a cikin wannan shiri na tarihin mujaddidi Shehu Usmanu Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi. Zama mu na farko mun yi karatu cikin littafai guda biyu, wato littafin Al-Islamu fi Najeriya da kuma diwanin shakikin shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wato littafin Tazyin al-Waraqat, wanda ko yau za mu ci gaba ne da akan wa'annan littafan. Kuma al'ada mukan fara da littafin shi a Sheikh Adam Abdullahi Ilori, wato Al-Islamu fi Najeriya wa Sheikh Usman ibn Fodiyo Al-Fulani tagammadahu Allahu bi rahmatihi. Za mu fara da shi yau ma. Ina so in ɗan karanci abun da ya ambata a shafinsa na 92 a wannan littafin nasa mai albarka, Al-Islam fi Najeriya. Shafi na 92, ina so in karance shi zuwa na 93, wanda wannan shafin ya masa heading da cewa Al-Fulaniyuna wa mabda'a zuhurihim, Fulani da kuma lokacin bayyana su da duniya ta san su. Wannan na yi haka ne saboda na ce zan fara karanta shi a yau kamin mu shiga kai tsaye, saboda duk mutumin da zai karanci tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, to akwai buƙatar lalle ya karanci tarihin Fulani, tunda shi ba Fulatani ne. Haka kuma shi Abdullahi Ilori haka yayi shi ma kansa. Yana so ya yi magana game da Shehu Usman Dan Fodiyo, to sai ya fara da magana Fulani kamin ma ya fara magana game da Shehu Usman Dan Fodiyo. Sannan kuma don mu san asalin wa'annan Fulani da kuma irin gwagwarmayar da suka sha da kuma suke cikinta. Wannan kuma ba don wani abu ba, don su Fulani su san matsayinsu domin su koma ma asalinsu. Ya kamata duk wanda a matsayin Bafulatani ya san aikinsa shine karantar da addinin Musulunci, ba ɗaukar bindiga ba, ba zuwa ana aikin ta'addanci ba. Ya kamata duk Bafulatani ya san da wannan, ya san da cewa asalinsa asali ne mai girma, ba ƙaramin asali ne ba, kuma kakanninsa abin da sun kai shine karantar da addinin Musulunci. So ya kamata dukkan Fulani mu san da wannan kuma mu riƙe wannan. Haka sauran al'umma waɗanda muke rayuwa tare da su, su san matsayinmu, su san matsayin Fulani, matsayin karantarwa ne, matsayin malantaka, matsayin karantar da addini ne. Wannan shi yasa malamai suke fara wannan kamin ma su yi magana game da Shehu Usman Dan Fodiyo, to sai su yi magana game da Fulani generally. Kai tsaye a Sheikh Abdullahi Ilori ya fara da cewa Al-Fulaniyuna wa mabda'a zuhurihim, Fulani da kuma farko-farkon farawarsu, wato a inda suka fara da kuma asalinsu. Sai malaki cewa lil mu'arrikhina fi aslil fulaniyina aqwalun. Malaman tarihi game da asalin su Fulani suna da maganganu masu tsawo, maganganu masu yawa. Idan an ce malaman tarihi maganganunsu suna da yawa, to ka san shi tarihi yadda yake, wani zai zama na gaskiya, wani kuma zai zama ba na gaskiya ba.
Shi yasa an fi samun maganganu marasa gaskiya cikin tarihi, saboda malaman tarihi mafi yawa na ji ne wani ya faɗa min, wani ya faɗa mini. Shi yasa mafi yawan abubuwan da ake rubuta na tarihi sai kaga ba su inganta ba. Shi yasa daular Usmaniyya, daular da shi Shehu Usman Dan Fodio ya jagoranta, Allah ba da nasara aka kafa musulunci a wannan ƙasa, yake da daɗin karantawa kasancewar waɗanda sun kai abun su suka rubuta a wannan lokacin. Abin da ke sa tarihi ya zama ba daidai ba ko kuma a samu kurakurai a cikinsa, sai abun ya wuce da shekaru sai a samu ne ya tsaya yi rubutu. To wanda bai yi zamani da abun ba ya yi rubutu kuma bai samu rubutun da an ka yi a zamanin abun ba, to da wahala ya rubuta abun da a daidai, sai dai ya rubuta jita-jita kamar yadda Bahaushe ke cewa. Shi yasa maganganun jita-jita suka yawa a cikin tarihi. Amma maganar kafa daular Usmaniyya da jihadin Usmanu Dan Fodiyo shi ba jita-jita ne ba, waɗanda sun kai abun sannan aka rubuta a zamani, ana cikin yi ana rubutawa, ana cikin yi ana rubutawa. To kaga su suna da wato tushe, suna da asali, yana da tushe, yana da asali, ba jita-jita ce ba. Amma mafi yawan tarihin da ake karantawa a can ba za ka ga jita-jita ne kawai. Kama a ce ma tarihin Fulani asalinsu sun daga Larabawa ne ko daga Yahudawa ne ko daga Rumawa ne ko daga kaza, kaga wannan jita-jita ne, ba a rubuta ba, ba rubutu ke ba, sai daga baya an kai rubutun. Ko a ce ma asalin Bahaushe, a ce ma asalin Bahaushe ai daga abin nan daga Masar ya fito, yana cikin Kibdawa ko yana cikin Larabawa ko yana cikin kaza, shi ma kansa duk jita-jita ne, domin ba a rubuta a wannan lokacin ba. So amma dai duk abin da ya zama a lokacin da abun ke faruwa aka rubuta, to ya fi tasiri. Shi yasa kuke ganin cewa duk abin da ke faruwa, malaman, in dai akwai malamai a wannan lokacin, to za su yi ƙoƙarin su rubuta. Lokacin da Fulani suka shigo ƙasar Hausa babu malamai da yawa. Lokacin da Hausawa suka shigo ƙasar Hausa, su ma Hausawan babu malamai masu rubutawa. Lokacin da duk mafiya ƙabilun suka bayyana a ƙasar nan babu rubutawa, don babu malaman rubuta. Amma lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, to an samu malamai a wannan lokacin, rikakkun malamai masana. To dole kaga wannan lokacin sai suka kama rubutu, wanda a jagoran su shine shi kanin Shehu Usman Dan Fodiyo, Abdullahi bin Fodiyo, Abdullahi Gwandu kenan. Sannan ɗansu shine Muhammadu Bello. To wa'annan rubuce-rubucen da sun kai, da wanda Asma'u ta yi wannan, da wanda su Waziri Junaidu ya yi, da Waziri Gidado sun kai, Waziri Gidado sun kai, da ‘'ya'yansu su Waziri Junaidu, to wannan shine ke zama hujja, don abu ne wanda an kai a lokacin da abun ke faruwa. To shine muke son mu kai ga matsalar asalin Fulani. An samu maganganu da yawa wanda ba su da tabbas saboda ba a rubuta ba, sai daga baya an kai rubutun. Asalin Fulani, minha, daga cikin maganganun cewa asalin Fulani annahu minal fursi, suna daga Farisawa ne, wato asalin su daga Farisawa. Farisa ita ce ƙasar Iran a hali yanzu kenan, daga Farisa asalin su Farisawa ne. Nazahu min Asiya, sun fito daga Asiya suka shigo ƙasashen Afirka. Wa minha annahu min al-yahudi, daga cikin wayannan maganganun da aka rinka samuwa wa'anda har yanzu dai ba su da wani tabbaci, cewa dai suna su daga Yahudawa ne. Wato Yahudawa asalin su daga Yahudawa na jikoki Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya'ya Annabi Ishaqa. Aka ce daga wannan wurin ne, daga nan aka samo su. Wa minha, wasu daga cikin maganganun kuma har yanzu, annahum minar rumi, suna daga cikin Rumawa, Italy kenan a hali yanzu, wato Italiya. Wato asalin su daga Italiya wal Arab kenan, da ƴan Italiya da ƴan Arab aka haɗu aka samar da Fulani. Wa hadal qawlul akhiru, wannan kuma magana ta ƙarshe, ila Ali Fodiyo, an jingina wannan magana ta ƙarshe cewa Rumawa ne, ƴan ƙasar Italiya da kuma Larabawa su ne suka samar da Fulani, da gare su aka samar da Fulani. Wannan magana an samo ta ne daga shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Da kuma ɗan uwan nasa Abdullahi da kuma ɗansu Muhammadu Bello. Su kuma sun samu wannan bayanin ne ba a rubuce ba, a'a, sun samo shi ne kamar irin wannan da ake ce magata na gata na daga kakanninsu, an ajdadihim, daga kakanninsu, wa ulama'ihim, da malamansu, athiqat, amintattu. Haka suka ambata, sun same su daga wayannan malamai cewa ga asalinsu, ga ma abin da suke cewa, haisu qalu, suka ce annal jaddal a'la lil fulani arabiyun, cewa kakansu na sama sama balarabe ne, kakan Fulani balarabe ne. Wa huwa Uqba ibn Nafi, shine Uqba ibn Nafi, kamar yadda suka faɗa, kamar yadda malaman tarihi ke cewa da Uqba ibn Amir ne, wato Uqba ibn Amir wanda lokacin Umar dan Khattab ya turo shi ya zo ya buɗe Afirka gaba ɗaya. To wajen hanyarsa ta zuwa Afirka ya biyo Rum, wato Italiya. To a wannan gurin ya shigo Italiya yana da'awa, yana jihadi. Waɗanda suka karɓi da'awa ba sai an yaƙe su ba, waɗanda ba su karɓa ba kuma a yaƙe su. To har ya iso Rum. To a nan ne ya samu wasu ƙabilu daga cikin ƙabilolin Rumawa, su ne Fulani. Fulani ne asalinsu, domin suna magana da harshen Fulatanci ne. Saboda sai shi Uqba ɗin nan, wannan babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya aure su, ya aure ɗaya daga cikin ƴaƴansu, shine wa annal ummal ulya, uwarsu ita ce kakar Fulani, Rumiya, wato Barumiya ce kenan, cikin Rumawa take, wato cikin Italiya. Tudu'a Bajjo Maggo, ana ce mata Bajjo Maggo. Bajjo Maggo da jin saka san Fulatanci ne. To cikin ƙabilun Rumawa akwai Fulani. Saboda sai ya aure ta, ita kuma wahiya bintu malikin li ihda qaba'ilar Rum, wato ɗiya ce ga ɗaya daga cikin ƙabilolin Rumawa. Kenan cikin ƙabilolin Rumawa akwai Fulani. To kaga kuma ita kuma ɗiyar sarauta ce a cikin Rum, a cikin Italiya. Shikenan tazawwajaha Uquba, sai shi Uquba wannan sabi manzo Allah sai ya aure ta. Bayan aure ta, wa anjaballahu arba'ata auladin, sai ta haifan masa ‘'ya'ya guda huɗu. Saru fi ma ba'du aba'al qaba'il fulaniyin bi asriha. To daga nan sai suka zama su ne iyaye ga Fulani gaba ɗaya. Wa'annan ‘'ya'ya guda huɗu, ‘'ya'yan nan guda huɗu, fi biladi Wangara, suka yaɗu cikin garuruwan Wangara, cikin ƙasa, cikin Afirka ce Wangara take, wadda ke tare da kusan Mali. Akwai Ghana, wannan Ghana ba wannan Ghana ta yanzu ba, Alghana Alqadima. Wa Mali, haka Mali, wa Tukururu, da kuma Tukurur. Wato an ce Tukurur ya shafi kusan ƙasashen Niger da wani ɓangare na Najeriya ma, da kuma wani ɓangare na Sudan. Wa Singai, da kuma Sungai, wa bila da Hausa, da sauran garuruwa na Hausa, wa Borno, da kuma Borno. Sai suka yaɗu wa'annan 'ya'yan guda huɗu suka shigo cikin nan, suka zama su ne kamar iyaye ga Fulani gaba ɗaya. To wannan magana ita ma kanta magana ce wadda family na gidan Shehu Usman Dan Fodi suka firin jayarwa, duk da ita ma kanta babu wani tabbacin kasancewar haka, tunda ba rubutu aka yi ba a wannan lokacin. Shi Uqba ibn Nafi'in bai yi rubutu ba, ƴaƴansa na cikin sa ba su yi rubutu ba. To kaga kawai dai sai a ce yana yiwuwa kuma yana yiwuwa ba hakan ba ne. Amma ba shakka dai kamin, ba shakka magana mafi kyau kuma magana wadda ta fi ƙarfi, ba shakka kamin ma a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai Fulani a doron duniyan nan, kuma suna da yawa, sun yaɗu a ko'ina. Domin ko da wannan magana ka ɗauka, ai kaga ita Bajjo Maggo ba kula ta nata, kuma cikin Rum take, Italiya. To kaga kamin ma aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai Fulani. So sun shigo Afirka ko ba su shigo ba, wannan shi ma kansa babu wani tabbacin sun shigo, babu tabbacin ba su shigo ba. Ba mamaki sun shigo kamin ma aiko manzo Allah akwai Fulani a Afirka, ba mamaki kuma a daga baya ne suka shigo. Wannan duka tunda ba mu samu waɗanda sun kai zamani wannan lokacin da suka yi rubutu babu. Abu Ubaida shine farko wanda ya fara rubutu game da tarihin Afirka gaba ɗaya. Abu Ubaida kuma Balarabe ne. Ya samu littafin sa Almasaliku da abun nan Almasalik, wanda wannan littafin shine farko littafin da aka rubuta game da tarihin Afirka ma gaba ɗaya. A wannan littafin Ya sa masa suna Al-Masalik wal Mamalik, Al-Masalik wal Mamalik. To wannan littafin shine farkon littafin da aka rubuta game da tarihin Afirka gaba ɗaya. To kuma shi a wannan littafin daga baya baya aka rubuta shi. An rubuta shi kamin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo da kaɗan, da kamin zuwan sa kaɗan, amma dai bai babu nisa tsakaninsa da Shehu Usman Dan Fodiyo. So kaga babu ni tabbacin, babu ni rubutu na musamman game da aka yi game da Afirka da kuma lokacin da Hausawa ko Fulani ko Gimbanawa ko Arawa ko duk su dai kabilun da ke cikin wannan yankin suka shigo a wannan ƙasar. Kawai dai jita-jita ne ake faɗa. Wa qad zakara Sheikh Muhammadu Bello fi Infaq al-Maisuri. Muhammadu Bello shi dan Shehu Usman Dan Fodiyo ya ambata a cikin littafin sa Infaqul Maisuri. Wannan littafi dai shahararren littafi, da littafi ne na tarihi, littafi ne na kuma ibada na addini. Anna qaba'il al-Fulani, lalle kabilun Fulani, iftaraqu thalatha firaqin. Shi Abdullah, shi Muhammadu Bello ya ce Fulani sun kasu kashi uku. Yace li ba'd waqa'iqin hadasat hunaka fil qarni thalisi.
Na'am. Kamar an ɗan sami matsalar network daga ɓangaren Prof, amma insha Allah yanzu zai dawo.
Na'am. Shine sun kasu kashi uku saboda wani abun da ya faru. Wani thalithi ashara al-miladi, karni na 13, karni 13 na miladiya, nan 1200 a miladiya. Dakhalat firqatun fi biladi Futa Toro. To da aka samu wannan rarrabuwar kai, to sai ya zama ɓangare na za mu kashi uku ne. Kashi na farko sai suka shigo Futa Toro wanda ke cikin Senegal a hali yanzu. Wa firqatun ukhra fi Futa Jalo, ɗayan kuma Futa Jalo wanda makota ne. Wa sakanu hunaka, suka zauna a can. Wa firqatun azamu ala an yasiru ila sharqi. Ɓangare na ɗaya kuma na ukun su kuma sai suka yi niyyar a'a za su bar wannan, suka yi niyyar za su koma ƙasashen Larabawa, kenan za su koma tushen su. Za su bar wannan yanki na Afirka gaba ɗaya su koma cikin Larabawa domin su saje da ƴan uwansu Larabawa. Shikenan sai kuma suka kama hanyoyi ba'ili Arab fama bau hatta wasalu ila hadhihi albilad. Sai suka kama hanya suna tahowa har suka iso wayannan garuruwa, kenan suka iso wayannan garuruwan namu na Afirka nan. Ina nufin wayannan garuruwan namu na Hausa da kuma su Niger da su Mali har zuwa Sudan. Wa aqamu, sai suka tsaya a cikin wayannan garuruwan. To nan na aka samu tsayawar su a cikin wayannan ƙasashen namu. Wasa marra ba'dhum, wasu kuma suka wuce hatta wasalu ila biladil arabi, sai da suka kai garuruwan Larabawa, wanda maju suka saje da wayannan Larabawan. Wanda a taƙaice wannan kenan yana nuna ma da suka kasu kashi uku, wasu suka zauna Futa Toro, wasu suka zauna Futa Jalo. Da ƴan Futa Toro da ƴan Futa Jalo har yanzu zuriya su ne a can, su ar kuma wato Fulani ne na can, har yanzu suna na can. Wa'annan su ko da suka niyya za su koma cikin ƙasashen Larabawa, kamar shi Musa Jokolo kakan Shehu Usman Dan Fodiyo da sauran wasu waɗanda suka taso daga can, su kuma su ne suka yayyadu a cikin Afirka nan gaba ɗaya. Wasu kuma sun riga sun wuce har sun haɗu da Larabawa ƴan uwansu sun saje da su. Wanda idan ka je Sudan a hali yanzu zaka gane lalle maganar nan akwai kanshin gaskiya a cikinta, domin daga nan ka wuce kaga zaka bi ta Sudan ne kamin ka isa ƙasashen Larabawa. Ita kuma Sudan wannan lokacin ba ƙasashen Larabawa ce ba, shi yasa ake ce mata a Sudan, wato ƙasa mai baƙaƙen fata, baƙaƙen fata ne a wannan lokacin. Amma shigar Fulani can da wasu Larabawan da ke barwa daga can suna ta wannan, sai aka haɗu da Fulani na aka haɗu a Sudan, sai ya zama sai suka rikide, sai suka koma Larabawa. Shi yasa kaga in ka kalli jikin Basudani, Balarabin Sudan, ka kalli yanayin Fulani zaka ga kamar duk abu ɗaya ne, bai da wani bambanci, saboda Fulani ne suka koma can, daga nan sai suka dama da niyyar su saje da ɗan uwansu Larabawa su koma Larabawan. Saboda kada suka koma can sai suka bar karɓan sunansu na Fulani, sai suka rinka karɓan sunansu na Larabawa. To shikenan sai suka zama Larabawa, yanzu shine ake ce musu Larabawa, kamar yadda wasu Fulani da ke suka zauna su kuma ƙasar Hausa suka rikide su ko suka tashi daga Fulani suka koma Hausawa, wasu ma suka koma wasu kabilu daban. So haka ita ma Sudan abun da ya faru kenan. Maliki amma alladhina ta'akharu fi biladi Hausa, amma wa'annan da suka tsaya a nan ba su samu cewa ba suka saje da Larabawan, wantasharu su ko sun yadu fi arja'iha a dukkan ƙasashen Hausa, fahum qismani, to su ma sun kasu kashi biyu. Qismun badawiyuna, akwai wa'anda suke daji suke makiyaya ne, yashtagiluna bi tarbiyatil mawashi, suna shagala ne da kiwon dabbobi, wa zira'a da kuma ne kauyuka ba birane ba. Walahum qida'an min al-abqari, suna da wani bangarori na dabbobi, wato suna da dabbobi ɓangare biyu, shanu, shanayensu kala biyu ne, wal agnam, haka kuma abin da ya shafi tumaki da shanu, akwai makiyan shanu, akwai makiyan tumaki, su ma shanun kuma kala kala ne, haka su ma tumakin kala kala ne. Wahum da'iman shibhu rajulin yantaqiluna min makanin ila makanin, su zaka iya cewa mutane ne waɗanda ke ba sa zama guri ɗaya, za su tashi daga wannan su koma wancan wurin. Idan suka zo a gari suka sara daji suka zauna ya zama ruga, suka dan zauna can, daga ba suka ga wasu kabilu cikin kabilun ƙasar nan sun taru a wurin, su ko sai su bar musu wannan garin sai su wuce. Shi yasa kake gani mafi yawan garuruwan da ke cikin ƙasar Hausa da ƙasar Neja da kuma ƙasar Kaduna, su abin da ya shafi har wajen Kogi da wasu ɓangare wajen Kwara, zaka ga mafi yawan garuruwan Fulani ne ke saran gurin su fara zama. So idan suka fara zama, kabilun da ke wannan gurin in suka zo su sai su ce don su ba sa son zama cikin gari, wato ba sa zama cikin birni, da sun ga garin su, su suka sara garin ya fara zama birni, to sai su wuce gaba, domin su daji suke nema, don shi ne ke zama maslaha ga dabbobinsu, shi ke zama maslaha ga rayuwarsu ma gaba ɗaya. To sai su ciranta, shi yasa suke ciranta daga wannan guri zuwa wannan gurin, suna nema na fi talabi atyabil almara'i, don neman wuri mai kyau na kiyo, limawashihim, domin dabbobinsu. Wa yusammuna bororo, su ake ce ma bororo, wayannan masu tafiya suna kiyon nan. Duk da shi Muhammadu Bello ya saka musu cewa su ne bororo, ba shakka akwai bororo din wayanda suke irin masu wannan sana'a ta kiyo cikin daji, to kuma ba akwai wayanda su ma ba bororo ne ba, su ma suna wannan, saboda kabilun Fulani masu yawa ne, kabilu da ke cikin Fulani suna da yawa. Akwai wayanda a bororo ɗin nan, akwai waɗaɓe, sannan akwai Hausaje, sannan akwai su dai ga suna, akwai Bargawa, akwai kabilu daban-daban cikin Fulani wanda duka mafi yawa makiyaya ne. Sannan akwai kismun habariyuna, kashi na biyu, kamar da shi Muhammadu Bello ya kasa su, yake mazauna gida ne. Tasaharu ma'a sukkanin asaliyina fil biladi, su kan sun zauna cikin gari har sun hada sarakuta tsakaninsu da mazauna wa'annan garuruwan. Kenan kabilun da ke wa'annan garuruwan, idan ƙasar Hausa ce to da tare da Hausawa, idan ƙasar Dakkarawa ne tare da Dakkarawa, idan ƙasar Nufawa ne tare da Nufawa, idan ƙasar abin da ya shafi Gwari tare da Gwarawa, sai ya zama sun haɗu tare da su, sun zauna a gari ɗaya. To zaman su tare da su a cikin gari ɗaya zai sa auratayya ta rinka shiga tsakaninsu, sai a samu sarakuta tsakaninsu. Walakinnahum ragama zalika mukhtaliduna bi mumayyazatihim, duk da suna cikin gari, amma kuma a hakan kuma zaka gane su tare da abubuwan da ke iya bambanta su da kabilun wannan yankin, wanda har yanzu kana fahimtar haka din, in dai ba waɗanda suka sage gaba ɗaya ba da sauran kabilun, zaka ga duk inda Bafulatani yake jikinsa ma zai nuna cewa shi Bafulatani ne. Wa asabiyatim, sannan kuma suna riko da waton al'adunsu na kabilancinsu, waton riƙe al'adun kabilarsu, wa aqidatum, da kuma aqidarsu, wa taqalidihim, da kuma taqalid ɗinsu. Karatul Yahudi, kamar da kuka ga Yahudawa duk inda suke su ma haka suke, suna ƙoƙarin tabbatar da abin nan da suka gada daga iyaye da kakanni. To su ma Fulani suna da wannan, wasu daga cikin su, amma su gaba ɗaya sun saki, gaskiyar magana, musamman irin yanayin namu da muke ciki, zaka ga wasu sun saki, wani sai dai jikinsa ya nuna ma shi Bafulatani ne, amma ba al'adu ba, ba kuma Wato asabiya irin tasu ba. Na'am. Wa min ha'ula'i man yata'adawna tijara, cikin wa'annan Fulanin akwai na can kasuwa ne, wasina akwai da suke masu sana'ar hannu ne. Wa aktharuhum yashtagiluna bit ta'alimi, mafi yawan su wa'annan wa'anda ke cikin garuruwa. Dama tunda kaga yanzu wa'ancan su wa'anda ke cikin daji sana'a biyu ce ke gare su, ko dai kiwo ko noma ko dukan. To su kuma wa'anda ke cikin gari, to kaga su kuma mafi yawan sana'ar su shine ko kasuwanci ko sana'ar hannu. Amma mafi yawan su inji Abdullahi Ilori ya ce yashtagiluna bit ta'alim, suna shagala ne da karantarwa. Mafi yawan su malamai ne, karantarwa suke. A kowane gari suka zauna za su ci gaba da karantar da kabilunsu da suke tare da su da kabilun wannan ƙasar da suke haɗuwa tare da su, wanda zama ya haɗa su guri ɗaya. Ila aqsa haddin, wato suna karantarwa wadda ta kai koli koli kenan, masu karantarwa ce sosai, kuma wanda kaga har yanzu muna iya ganin burbushin haka din, domin tun shi kamin Shehu Usman Dan Fodiyo, kamar yadda muka faɗa a wancan karatunmu na farko, kaga mafi yawan malaman masu karantarwa a wannan ƙasa zaka ga Fulani ne, saboda aikin su ne in dai suna cikin gari ba su da wani aikin da ya wuce musu karantarwar. So haka kuma lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo kuma haka din ne. Shi yasa kuke gani lokacin da za a kafa daular Usmaniya, kaga mafi yawan wa'anda ke tare da Shehu Usman Dan Fodiyo ɗin nan Fulani ne. Sannan mafi yawan wa'anda manya-manyan malaman tare da shi kuma zaka ga su Fulani ne. Su saboda su ba su da wata sana'a in dai suna cikin birni wanda ya wuce musu karantarwa, kamar yadda su ko waɗanda ke cikin daji ba su da wata sana'a da ta wuce musu kiyo da kuma noma. To wayannan da ke cikin gari su kuma babban aikin su shine karantarwa. Sun kai aksa haddin hatta zahara minhumul ulama, wannan tasa aka samu manya-manyan malamai suka rinka shahara a cikin su. Alfuhul, kuma malaman ba ƙananan malamai ba, a alfuhul waɗanda suke bajinnan malamai kenan, manya-manyan malamai suka bayyana fil fiqhi, a wajen fiqhul islami, wato sanin hukumce hukumce na addinin musulunci, wal adab, da kuma al adab, suka san adabul arabi. Zaka same su masanan harshen larabci ne, masanan waƙoƙin larabawa ne, masanan fannonin adabi guda biyu ne, al-shi'r wal nasar, masana ne a wannan gefen. Wal ijtima, da kuma society, wato zamantakewa, suna da wannan ilimi na society, na zamantakewa, wanda ta sa duk kabila da suka zauna da su zaka ga sun zauna da su lafiya, saboda suna da wannan ilimi na zamantakewa. Waddin, kuma suka kore a wajen ilimi na addini. Walil ulama fi qulubi awamihim makanun marmuqun, kuma dama mu riga mun sani malamai suna da matsayi babba a cikin zukatan wa'inda suke karantarwa. Malami mai karantar da addini yana da matsayi babba a cikin zuciyar wanda yake karantarwa. Shi yasa ɗalibai suna ganin kima, suna ganin darajar malamai. Duk da yanzu social media tana son ta shigo domin a zubar da mutuncin malamai, amma kuma alhamdulillah bai yiwuwa, sai dai shi mara mutuncin ya zama malamai ba sa da mutunci a gare sa. Amma duk mai kima, duk mai daraja, duk mai mutunci ya san darajar malamai. Duk wanda kake gani ya shiga social media yana cin zarafin malamai ko yana cin zarafin wata kabila, to bai da daraja ne, kaskantaccen ne, walakantaccen ne. Amma duk mai kima ya san darajar malamai kuma ya san darajar ɗan adam ma gaba ɗaya. Saboda wannan shine abin da suke a kansa, wato suna samun kima, suna samun daraja a cikin zukatan mutane saboda ilimin da suke yaɗawa. Walahum qawlun masmu, kuma suna da magana da ake saurarawa. In suka yi magana akan saurara musu, idan suka yi magana za a ji ta. Wa ra'ayun matbu, suna da ra'ayin da ake biya, ra'ayin su ake biya, saboda in suka zo da ra'ayi to ra'ayin ne ake ɗauka. Fil manshadi wal makrahi, kuma ra'ayin nasu za a ɗauke shi ne a cikin jin daɗi, cikin nishaɗi, ko kuma akan tilas, ko baka so ba dole zaka ɗauke shi. Shi yasa kake ganin duk yadda makiyan Allah ke ƙoƙarin su zuba mu malamai da kima, kuma su yi ƙoƙarin su lalata karantarwar malamai irin su Shehu Usman Dan Fodiyo da almajiransa da ma waɗanda suka yi karantarwa kami ma shi Shehu Usman Dan Fodiyo, suna ƙoƙarin su ruguza. Kaga yi ɗaya suka yi har yanzu ba su samu nasara, kuma ba za su samu nasarar ba. Me ya kawo haka? Saboda malaman suna da kima a cikin al'umma. Ala anna tamassukahum bidinihim, kuma mu sani cewa rikon wa'annan Fulani da ke cikin gari da addinin su, wa hirsu ala ihya'i mu'alimihi, da kuma iya ƙoƙarin da suke yi a wajen yada ilmummuka na addinin musulunci, wa thaqafatihi, da ƙoƙarin da suke wajen yada sakafa, wato wayewa irin na addini.
La yadullu dilalatan wadiha, yana nunawa nuni mai kyau, wato nuni bayyananne, ala anna irqal islami wal uruba fihim dassasun, cewa ba shakka jijiya ta musulunci da jijiyar Larabawa tana cikin su, kenan jini ne na Larabawa. Ba shakka da ganin yadda suke riko da addinin musulunci da yadda suke iya ƙoƙarin su wajen yada addinin musulunci laila nahara a kowane kabilu Allah ya haɗa su tare da su a zama. A nan Najeriya kaga Allah ya haɗa su da Hausawa nan jihohin nan namu na arewa maso yamma. A Niger kuma akwai Buzaye, akwai Zabarmawa. A ɓangaren kuma abin da ya shafi wajen su Kogi akwai Yarbawa, akwai Nufe, a ɓangaren Neja akwai Gwarawa. Duk inda suka zauna karantarwa suke yi, kuma wannan karantarwa ta sa suna da kima da daraja a idon wa'annan da suke karantarwa. Sai malai ce wa min al-gharibi, yana da kyau abun ban mamaki, an yakhlu minhum qatrun min aqtari garbi Afriqiya wala baladu min buldaniha. Abu ne mai ban mamaki wanda ma bai taɓa yiwuwa a ce ma an samu wani ɓangare cikin ɓangarorin yammacin Afirka gaba ɗaya, ko a samu wani gari cikin garuruwan arewacin Najeriya, arewa, yammacin Afirka, a ce akwai wani ɓangare ko akwai wani gari inda babu Fulani. Abu ne mai wahala, saboda ko ina shiga suke kuma karantarwa suke. Yanzu muna gani muna Najeriya, ita wannan Najeriya ana ganin kamar cewa wato gabas maso kudu jihohi ne na Igbo, wanda kuma musulunci bai shige su sosai ba, kuma jihohi ne waɗanda suke da wasu ma da adawa da musulunci. Idan kana zaune a can za ka ga Fulani a zaune can shekara aru aru, shekaru wa shekaru suna zaune a cikinsu. Wasu ma har sun saje sun zama Ibon, bi ma'ana sun saje sun zama kamar Ibawan. Wasu ma sun saki harshen su, yaren Ibon suke yi, amma tushen su asalin su Fulani ne. Haka in ka shiga ƙasashen Yarbawa haka za ka same su. Wasu gaba ɗaya ba sa jin Fulatancin sai Yarbanci, wasu kuma suna jin Fulatancin, wasu ba sa jin kowane yare sai Ibo. Haka suke kowace inda suka shiga za su shige cikin wa'annan kabilun, saboda suna da ilimin al-ijtima, society, zamantakewa, suna da ilimin addini, suna da ilimin mu'amala. To wannan sai yasa sai su inganta mu'amala su da zamantakewa su da sauran kabilun da ke wannan gurin, kuma su shiga da niyyar karantarwar, sai ya zama kuma suna karantarwa. Wannan shine abin da ya faru kenan. Sai malai ci gaba da cewa akwai wahala a ce an samu ni gari inda babu Bafulatani a ciki, ko ni ɓangare inda babu Bafulatani a cikin yammacin Afirka gaba ɗaya. Wa an yatawazza'u fi kulli iqlim min aqalimi Kano wa Katsina, kuma suka rarraba a kowane ƙauye, kowane ƙauye cikin ƙauyuka da kowane birni cikin birnunuka, kamar a ce a Kano, kamar a ce Katsina, kamar a ce Borno, kamar a ce Zakzak, kamar a ce Gobir, duka suka yi yaɗu ko ina zaka same su. Zaka same su a Borno, zaka same su a Kano, zaka same su a Katsina. Tun kamin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo suna nan zaune tare da ƴan ƙasar da ke nan gaba ɗaya, suna zaune tun Shehu Usman Dan Fodiyo bai zo ba. Ka annama tawasau bi zalika, kamar wasiya suka yi suka ce to su yayyadu a cikin wayannan garuruwan ko ina a same su, ba wata wasiya. Haka ne suke yanayin rayuwarsu take haka, yawo suke, masu karantarwa yawon karantarwa, masu kiwo yawon kiwo. Shi yasa suka haɗe duka garbu Afirkiya gaba ɗaya. Na'am. A fi ma bainahum munzu mi'atil sinin, tun kamin wato ɗaruruwa ɗaruruwan shekarkaru, qabla wiladati Ibn Fodiyo, kamin a fi Shehu Usman Dan Fodiyo, suka yayyadu a garbu Afirkiya a yammacin Afirka, allati nazama sufuhum, wanda kuma bayan shi Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya tarar da su a wannan ƙasar. To daga nan kuma sai ya yi ƙoƙarin ya tattara su, ya haɗa kanun su guri ɗaya, ya haɗa sahun su guri ɗaya, wa qada junudahum, ya haɗa rundunonin su ilan nasari, ya jagorance su zuwa ga jihadi, kuma aka ci nasara ga wannan jihadin a lokacin da sarakunan ƙasar Hausa suka haɗin gwiwa cewa za su yaƙe su. Wannan lokacin suka tashi domin kare kansu, kuma Allah ya ba su nasara, suka kafa daula ta musulunci gaba ɗaya. Wa assasa bihim daulatan islamiyatan, Shehu Usman Dan Fodiyo ya jagorance su aka kai ga kafa daula ta musulunci, sajjalaha tarikh, wanda wannan daula ta musulunci tarihi ya tabbatar da ita. Wa sami'a biha alamu, Kulluhu, duniya gaba ɗaya an ji tarihin wannan daula wadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya jagoranta, ya jagoranci wayannan Fulanin, ya jagoranci wayannan musulmai wayanda ke taimaka masu Fulanin, har aka samu nasara aka tabbatar da wannan daular da ta kai duniya gaba ɗaya. Za mu aje wannan littafi na Abdullahi Ilori a nan game da wannan bayanin da ya dama. Mun ji bayanin inda Fulani suka tashi, kuma mun ji asalinsu, kuma mun ji kashe-kashensu, kuma mun ji aikace-aikacensu a cikin wannan ƙasa da ma duk inda Allah subhanahu ta'ala ya kaddarce su suka samu kansu a cikin wannan ƙasar. To yanzu sai mu koma ma shi littafin Abdullahi Gwandu, wato Tazyin al-Waraqat, wanda wannan littafin Tazyin al-Waraqat za mu ɗora ne inda muka fara, don shekaran jiya muna cikin bayani lokaci sai muka tsaya a lokacin da muka yi bayanin zuwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo da'awa a ƙasar Zamfara. Da ya je Zamfara wajen su Zurmi, ya je garin Daura, wani ƙauye da ake ce ma Daura, ya zauna a nan shekaransa 5 dai a Daura, kamar yadda muka karanta a satin da ya gabata, yana karantar da mutanen Zamfara, wanda Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa ko da suka isa wannan ƙasar Zamfara a wannan lokacin, galibin ƴan Zamfara wannan lokacin ko ƙanshin musulunci ba su ma shaka ba. Amma haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya shiga cikin su, ya ta karantar da su addinin musulunci, ya ta kiransu zuwa ga addinin musulunci, kuma ya ci nasara suka karɓa masa. To a wajen wannan kiran da yake musu, tunda su ba su san musulunci ba, in za su zo wajen karantarwarsa za su zo da maza da mata na cakuɗe. To Shehu Usmanu sai ya rinka rarraba su, ya rarraba su, ya nuna musu da maza da mata daban ake zama. Amma fa kami ya musu haka, sai ya karantar da su sun gane tauhidi, sai ya karantar da su sun shiga musulunci tukun, sun gane musulunci. To daga nan sai a zo ana gaya musu hukunce hukunce abubuwa kuma. To wannan abun ita ce sai shaidannu sun ka rinka ɗaukar maganganu suna yaɗawa. Shehu Usmanu na can na wa'azi, amma kuma wa'azi ne yana haɗa maza da mata. Kamar yadda ko yanzu ka je kana wa'azi ko kana kira zuwa ga addinin musulunci, za a rinka canza maka ma'ana, za a canza maka manufarka da kuma aikinka, a je a yaɗa ƙaryar wanda ba shine kake yi ba. To haka aka wa Shehu Usmanu, an ka ci gaba da yaɗa ƙarya cewa yana haɗa maza da mata, har labari ya kai Maiduguri, ya kai Borno, ƙasar Borno. A can ƙasar Borno akwai wani babban malami, Malam Mustapha Goni, sai ya ji labarin haka, shi kuma sai ƙoƙarin ya rubuta baitutuka ya kawo ma Shehu Usman Dan Fodiyo har a nan Magami. Ya zo ya kawo masa, ya kawo baitutukansa wayanda ya yi guda biyar wanda muka ambace su satin da ya gabata, amma ba mu karanta su ba, yau za mu karanta su. Wayannan baitutuka a cikin su yana umurnin Shehu Usmanu Dan Fodiyo wato ya daina haɗa maza da mata, don labari ya kawo musu cewa yana haɗa maza da mata a wajen wa'azi. To yana ba shi umarni cewa ya bari, domin mi? Domin Allah ya haramta haka din. To kaga shi bai san Shehu Usmanu, ai irin Shehu Usmanu zaka faɗa ma cewa Allah ya hana cakuɗa maza da mata. So ya kamata ko wannan wani darasi ne wanda ya kamata, muhimmi, wanda ya kamata mu yi amfani da shi. Idan aka kawo ma labarin cewa malam wani ya ce kaza, ko sarki wani ya ce kaza, ko shugaba wani ya ce kaza, ko talaka ma wani ya ce kaza, kamin ka yadda ka tsaya ka yi bincike kamin ka yadda. Shi yasa Qur'ani ke cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan wani ya zo muku da labari, ku tsaya ku saurara don gudun kada wato ku auka ma mutane akan jahilci. To labarin da ya kai mashi Musa Hago ne bai tsaya bincika ba, sai ya yadda cewa lalle Shehu Usman yana haɗa maza da mata, saboda ka bari ya yi masa nasiha. Sai wanda ya kamata ya bincika kamin ya zama ya yarda. To da ya zo masa da wayannan baitutukan ya kawo ma Shehu Usmanu, sai karanta ma, aka karanta ma Shehu Usmanu wayannan baitutukan. Za mu karanta su sai mu ji wani mataki ne shi Shehu Usman Dan Fodiyo ya ɗauka bayan an karanta masa wayannan baitutukan. Ga baitutukan kamar haka, yana cewa: Alaika minna tahiyyatun mubarakatun shammamna miskan wa sukkan man yuraquna ayamna fodi qum tunzir ulil jahla la'allahum yafqahuna ad-dina wad-duna famna ziyarata niswanin liwa'dika id khalqu ar-rijali biniswanin kafashayna la taf'alan ma yu'addi lil ma'aibi id lam ya'mur Allahu aiban kana yu'zina wa abiyatul Mustafa bajjun yutammimuha fi amirash ma'a zaidil addi yakfina. Wayannan baitutuka guda biyar su ne ya rubuta ma Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Ma'ana baitutuka yana cewa alaika minna tahiyyatun mubarakatun, Gaisuwa daga wajenmu zuwa wajenka kai Shehu Dan Fodiyo, kuma gaisuwoyin ya zo musu da jam'in. Bahaushe na da jam'in gaisuwa, gaisuwowi aka cewa ko gaisun ne? Ka san mu Sokotawa ne, muna da Hausa ba irin ku Kanawa da Kadunawa ba.
Za a iya cewa gaisuwoyi.
Gaisuwa dai, jam'in gaisuwa.
Eh, to jam'in gaisuwa za a iya cewa haka ne. Za a iya cewa gaisuwoyi ko kuma ce gaisuwa.
Gaisuwoyi, amma kana ba su da wannan. Amma kana ba su da wannan fa, ballinta yaran su Zazzagawa.
So alaika min
Eh?
Hausan Kaduna muke amfani da ita.
To Kaduna ai ka san ba rikici. Ita mis na kauye, mutane ne daban-daban sun ka zo, har ma ba ma Hausa ba, har da yaruruka na kabilu kun ɗobo. Alaika minna tahiyyatun mubaraka. Yana cewa gaisuwoyi masu yawa daga wajenmu zuwa gare ka, kuma wa'annan gaisuwoyi masu albarka. Shammamna miskan wa sukkan man yulaquna. Waton an haɗa su da miski. Miski shine turaren nan mai tsada. Wa sukkan da kuma tandu wanda ake sa ma turaren a ciki. Man yulaquna, daga waɗanda suka zo daga wajenmu. Mun ka shaƙo wannan turaren, muka shaƙo wannan ƙanshin daga wajenka kai Shehu Usman Dan Fodiyo. Labari na kawo mana. Me yake so ya nuna mana anan? Yana so ya nuna ma Shehu Usman Dan Fodiyo labari mai kyau na zuwa musu can game da karantarwa da Shehu Usman Dan Fodiyo yake yi game da yada addini da jajircewa da yi a wajen karantarwa. To labarin na ya kai musu. Amma fa ga nasiharsa. Yace ayamna Fodiyo, ya kai Dan Fodiyo, kum ka tashi, tunzir ulil jahala, kai gargaɗi ga jahilai wayannan da ke ayyukan jahilci, ka tashi kai musu wa'azi. Wato ya san ya tashi din, ai ya san aiki ne kenan. Amma dai abun gana da ake cewa wai ƙara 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 kaimi, wato ka ƙara kaimi a wajen karantar da jahilai, la'allahum yafqahuna ad-din wa duna, ko za su fahimci addini da kuma duniya. Famna'a ziyarata niswanin liwa'azika, ka hana ma mata zuwa wajen wa'azinka. Don mi? Idh khartu rijali bi niswanin kafashaina, domin haɗa maza da mata a wajen wa'azi, to iya aibi, iya laifi, iya matsala an tara ta. Duk haɗu taron da ake haɗuwa maza da mata, to laifi an gama laifi kan. Saboda ka la taf'alan, kar ka aikatar da ma yu'addi lil ma'aibi, abunda zai kai mu ga aibi. Kar ka aiwatar da abunda zai kai mu ga aibi. Idh lam ya'murillahu aiban kana yuzina, don Allah bai ba da umarni mu yi abun da zai zama mai illa gare mu ba. Wanda kuma magana ta saka ga abu ne mai kyau anan, cewa akwai abun darasin da zamu fahimta kaɗan a wannan baiti. Wato a matsayinka na malami mai wa'azi, a matsayinka na malami mai wa'azi, a matsayinka na musulmi ma generally, ka san abun da kake don kar ya zama aikin da kake ya jawo ma sauran malamai illa. Domin in kai wani abun da ba daidai ba, abun da za a cewa ai malamai ne. Haka matsayinka na musulmi, idan kai abun da ba daidai ba, za a rinka cewa ai musulmai ke wannan aikin. To za ka jawo ma malamai aibi, za ka jawo musu illa. Haka za ka jawo ma musulmai aibi, za ka jawo musu illa. Saboda ka karkai abin da ke jawo ma malamai illa. Wanda wannan duka maganganu ne wanda shi Al-Mustafa ya faɗa, ya gina su kuma ya gina su akan wannan abun da aka gaya masa na cewa Shehu Usman Dan Fodi yana haɗa maza da mata, ba tare da ya bincika ba, sai ya gina maganarsa akan haka. Domin inda zaka gane haka, maganarsa ta farko da yake ayyamna Fodiyo, kai Dan Fodiyo, kum ka tashi, tunzir ulil jahala, kawa jahilai gargaɗi. Kenan Shehu Usman Dan Fodiyo mina na shi kai, ai da ma abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ke yi kenan. To sai ya fahimci cewa kamar shi Shehu Usman abin da yake yi tara maza da mata ke, ba wa'azi yake ba. To yanzu yana so ya bashi umarni ya tashi yi wa'azi, ya bar haɗa maza da mata. Kaga kenan kamar ya gina baitukansa bisa ga labarin da aka kai masa, wato karkataccen labari, wanda wannan yana da cikin abubuwan da ke kawo illa. In ka kawo ma labari baka bincika ba, ka hau labarin nan, to zaka fada cikin matsala, kuma zaka kada mutane cikin matsala, kamar yadda Qur'ani ya ambata wanda muka karanta da su. Sai ce in kai haka za su fahimci addini, za su fahimci duniya. Kaje wannan magana ta da ambata anan, kaga ai dama shine aikin Shehu Usman Dan Fodiyo, amma ya ce ya tashi yanzu kenan, ya nuna can da ba yi kenan.
Sai ya ce kuma famna ziyarata niswani li wa'azika, ka hana ma mata zuwa wa'azinka. Yanzu da cewa ka raba mata da maza, kaga da magana tana karɓuwa, amma ya ce a hana ma mata gaba ɗaya, kaga wannan ba ta karɓuwa a musulunci, ba ta karɓuwa a al'adance, ba ta karɓuwa a zamanance, cewa ka hana ma mata zuwa wa'azi. Mata ba hana musu zuwa wa'azi, sai dai a ce su zauna gehe guda su saurara, don suna da haƙƙin su ma a karantar da su addini, kamar yadda maza ke da haƙƙi a karantar da su addini. Su musulmai ne, suna da buƙatar su san addini kamar yadda maza na da buƙatar su san addini. To amma shi yanzu kaga abin da ya ce kawai ma a hana musu. Yanzu ya zo yayi wa'azi, amma kuma kaga yanzu shi ya kamata a wa wa'azi. Gane ko? Shi ya kamata a wa wa'azi mana, cewa a hana ma mata zuwa wajen wa'azi, wannan kuskure ne wanda ya kamata a gyara. Sai yake idh khalqu rijali bi niswanin kafa shaynan, domin hada maza da mata a wajen wa'azi ai iya aibi kenan, aibi ne babba. La taf'al ma yu'addi lil ma'aibi, kaka aiwata mana abin da ke kawo mana illa. Mu matsayin mu na malamai, shi kaga malami ne ko? Matsayin mu na malamai, an kaji an mun kaji kana hada maza da mata, cewa akai duk ko mu duk aiki mu kenan. Duk aibin da ya shafe ka kai matsayinka na Shehu Usman dan Fodiyo malami, to ya shahe mu. Saboda kar kai abin da ke kawo mana illa. Ka rinka haɗa maza da mata a je ana yaɗawa a ce ai malaman nan maza da mata suke haɗawa da sauransu. To ka bari muna haka don kaka jawo mana aibi, kaka jawo mana illa. Yace wa abiyatul Mustafa bajju, baitukan Mustafa bajju, ba'un yana da lamba guda biyu, jim yana nuhin uku, in ka haɗa biyu da uku sun zama biyar, baitukan Mustafa kenan guda biyar ne. Yutammimu ha kuma ya kammala su daga biyar ɗin nan. Fi amirashin, wato ya kammala su amirashin, shekarar rashu. Me yake nuhi da rashu? Rashu dai ra'u yana nuhin 200, shin yana nuhin 1000, kenan 1200 hijiriya. Yake ma'a zaidil addi, amma akwai ƙari. Shekara 1200 amma da ƙarin watanni. Ya kafi na ya ishe mu, saboda sai mun tsaya nan. To kaga kenan ya nuna baitutukan sa guda abun nan guda biyar ne, kuma ya kammala su a shekarar hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1200. Yanzu kaga suna da shekara 200, shekara 247. Tuna yanzu muna da 1447 da rubuta wayannan baitutukan, shekara 247. Na'am, summa qala li ash-shaykh anta ya Abdullahi aula bi ijabatihi an abiyatihi. Bayan ya an karanta baitutuka, Shehu Usman dan Hudu ya ji baitutuka, sai ce ma Abdullahi Gwandu, to wayannan baitutukan kai ne ka dace ka ba da ansa. Yace ma Abdullahi Gwandu, kai ya kamata ka tashi ka bashi ansa game da wayannan baitutukan nasa da ya aiko muna. Wannan ana buƙata haka ga shugabanci. Idan wani abu ya taso, kaka riƙe komin kai na kai. Ina fata an gane wannan. A matsayinka na liman, ko a matsayinka na malami mai wa'azi, ko na shugaban ƙungiya, ko shugaban wani dai haka, to duk abin da ya zo kaka sharɓe ka ce kai ke yi. A in wani abu ya zo ka nemi makusantanka wayanda ka san suna iyawa ka ba su. A lokacin da ka ba su kake su yi, a wannan lokacin za su ga ka considering ɗinsu, ka ba su muhimmanci. Sannan kuma kai kuma kana da damar in an kai kuskure wannan lokacin ka gyara don ka ba su wannan aikin, sai kai guiding ɗinsu, ka nuna musu su yi abu da addini. Sannan wata rana ko baka nan irin hakan ta taso, to kana da waɗanda za su tsayawa su yi. Amma idan kake kullum kai na kai, to sadda baka nan komi tsayawa zai yi in baka nan. So saboda ka kai ƙoƙarin ka jawo naka, ka koya musu, kuma in sun ka zo kuma ka ce wani abu ya taso, ka ce ku je ku yi, ka wakilta su. To wannan shi yasa Sheikh Abdullahi, Sheikh Usman Dan Fodiyo sai ya fahimci ba wanda ma ya dace ya karɓa ma wannan malamin, wato Mustafa Goni, ba wanda ya kamata ya karɓa masa in ba Abdullahi Gwandu ba. Shikenan sai Abdullahi Gwandu sai ya ka bashi. Fa qultu sam'an wa da'atan, nice to na ji na yi da'a kenan, ya yi da 100% zai rubuta masa, zai bashi amsa. Fa katabtu ilaihi hadhihi al-abyat, ni ko sai ni rubuta masa wa'annan baitutukan, ni tura masa. Wahiya, ga baitutukan kamar haka. Su shi kuma da ya tashi rubuta mai, sai rubuta mai 10, shi guda 5 ne yayi, to sai ya ninka masa don a nuna ma Kano da komi ka zo an fika. Shi ne aka yi masa, wato da komi ka zo an fika.
Na'am.
Kuma sai ya kara masa da wasu ka'idodi na addinin musulunci wanda kila shi bai san da su ma ba. Sai ce masa gashi: ya ayyuha hadha alladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna Nasahata juhdaka lakin laita tu'dhiruna wa qulta subhana hadha kana buhtana inna shayatin in ja'u li majlisina hum yabuthuna su'al qawli tughyana lasna nukhalidu bin niswani kayfa wa dha kunna nuhadhiru lakin qultu sallamna in kana dhaka walakin la usallimu an yutrakna bil jahli ham la kana ithana idh irtikabu akhaffu ad-darr qad hutima yukaffiru al-jahlu in dha kana isyana hadhihi al-bilad wajadna qaumaha garaqu fil jahli namna'uhum an yafqahu ad-dina qad qila tuhdathu lil aqwami aqdiyatun biqadari ma ahdathu khudh dhaka mizana alhamdulillahi dhil in'ami hadina thumma as-salatu ala al-mukhtari hadina wa alihi wa sahbihi abyatuna kamulat wa adduha hubbun wat tarikhu nashaqana. A shi ma kawai tsaye fada, wato kai tsaye fara masa, kai tsaye fada wajen bada ansa. To abu ne ce ya ayyu hadha alladhi qad jaa yurshiduna, ya kai wannan da ka zo kana karantar da mu, kana mana irshadi, wato kana lurar da mu, ya kai wannan da ka zo ka lurar da mu. A'a, sam'an lima qulta, mun ji abun da ka faɗa, to amma kai ma kashe kunne, fasma anta ma qulna, kashe kunne kai ma ka saurari abun da mun ka faɗa. Nasahata juhudaka, kai iya kokarinka wajen nasiha, kai iya kokarinka wajen imuna nasiha, lakin laita tu'ziruna, sai dai kash, abinda Bahaushe ke ce ma kash, da dai a ce ka muna uzuri lokacin da aka zo aka ce ma muna haɗa maza da mata, kai muna uzuri, ka ce ka irin Shehu Usmanu Dan Fodiyo wanda bai da wani aiki in ba karantar da addini ba, karantar da abubuwan addini, a ce shi zai haɗa maza da mata, ka ba Shehu Usmanu Dan Fodiyo, kai muna uzuri mana. Da a ce ka muna uzuri, wa qulta, ka ce subhana hadha kana buhtanan, ka ce wannan ƙarya ne, kamar yadda Allah ya ambata a cikin suratul Nur da aka zo aka ce ma munafukan Allah suka yada Aisha ta yi zina da wancan sahabin. Ai Qur'ani haka yace laula in sami'tum qultum subhana hadha kana buhtanan. Me yasa lokacin da kuke ana faɗin wa'annan magana kuce ƙarya ne? Irin Aisha ake samu da wannan irin wancan babban sahabi misau, a ina ƙarya ne, bai yiwuwa. To haka ya kamata a ce a duk lokacin da ka kawo ma labarin wani yayi kaza, to farko ka kore wannan abun, daga bayan bincike za ka yi sai ka yi bincike, amma kar ka yi yadda. Saboda shi yasa yake karantar da shi wannan, kaga ya ɗoyo masa kotin ma aya subhana hadha kana buhtanan, ya kawo masa ce to kaga haka ya kamata kai a matsayin ka na malami. A lokacin da aka kawo maka wannan karar, ko kuma yadda sadda aka gaya maka cewa ga mu can muna wa'azi, amma mu wa'azin mu ba wani abu na ba, maza da mata muke haɗawa guri ɗaya. Kawai wannan lokacin babban abun da ya kamata kawai ka yi wannan lokacin, kawai ka ce kai subhana hadha buhtanan, ƙarya na, ba irin Shehu Usman Dan Fodi ya kamata a ce yana wannan aikin ba. Haka ya kamata ka yi. Yace bari in gaya ma labarin da ya kamata kai ka san da shi, ni in san da shi, kuma kowa ma ya kamata ya san da wannan. Yace inna shayatina in ja'u li majlisina, shedannu idan suka zo a majalisar mu inda muke koyarwa, inda muke karantarwa, hum yabuthuna su alqawli tughyanan, suna yaɗa miyagun maganganu saboda ɗuguyanan, wato ta'addanci. In suka zo muna yada alkhairi ne, muna karantar da alkhairi, to ba shi suke yadawa ba. Ina muka yi tuntuɓen harshe su ɗauka su yada, ina za su suka ga kafar da za su kulla muna sheri, su je su yada abun da ba mu faɗa ba, su je su yada abun da ba mu yi ba. To muna da wa'annan shedannun, aikin su kawai su zo su yada abun da ba mu yi ba, su yada muna sharri. To shine inna shayatina in ja'u li majlisina, lalle shedannu duk lokacin da suka zo a majalisar mu, wallahi abin da suke hum yabuthuna su alqawli tughyanan, suna yada mummunan magana akan mu, maimakon su faɗi gaskiya sai su je su yi muna ƙarya, su yi muna shari. Wannan shine aiki, saboda ya kamata kai ka san da hakan, kuma ya kamata kowa ma ya san da wannan. Shi yasa muke kira ga waɗanda ke ƙoƙarin cin zarafin malamai da cin dugadugan malamai, ku sani da cewa malamai ba mala'iku ne ba, malamai na iya kuskure, amma ku sani akwai shaiɗannu masu nema aibanta malamai. Malami zai shekara 10 yana karantar da al'umma alkhairi, shekara 10, amma ɗaya rana sai ya kuskure ɗaya, sai a manta da wancan alkhairin da yana karantarwa, wannan kuskure ake ɗaukawa a yaɗa.
Ba a yada wancan alkhairin nasa. Wannan aikin shedan ne, aikin shedannu ne. So daga kusan da haka, kuma kowa ma ya kamata ya san da haka. Sai yake cewa lasna nukhalidu bin niswani, yake ba gaskiya ce ba, mu ba mu haɗa maza da mata wajen wa'azi, ba gaskiya ce ba. Kaifa wa za kunna nuhadhiru, ya ma za a yi haɗa maza da mata wanda aikin da abinda muke tsawatarwa kenan, abinda muke hanawa kenan. Yanzu abinda muke hanawa shine kuma ake cewa muke yi. To wannan yana daga cikin hauka da wauta irin ta mutane. Yanzu kamar ni kai Abu Nusaiba, ai kaga muna ƙoƙarin mu gaya ma duniya cewa kabilanci bai da muhimmanci, bai da albarka. Allah ya hana kabilanci, ya hana wato kira zuwa ga kabilanci. A'a, mu san da cewa addinin mu ɗaya ne. Sauran kabilun da muke rayuwa da su a nan ƙasar nan gaba ɗaya, duka wanda an musulmi ɗaya muke da su. Wanda kaga kafi, wanda ka fi shi tsoron Allah ne. Muna ƙoƙarin mu karantar da mutane a wannan, amma miyagu shedannu ɗin ga irin wa'anga shedannun nan da Abdullahi Gwandu ke magana a nan, sai da sun kai ƙoƙarin suka shiga suka rinka yaɗawa cewa mu muna karantar da kabilanci ne, muna son mu nuna kabilar mu ita ce tafi kabilar kowa, kuma muna son mu ci zarafin wata kabila, wanda suke cin zarafin kabilar Fulani, suke cin zarafin kabilar Fulani gaba ɗayanta, wanda aikin hauka ne kai condemning ɗin kabila gaba ɗaya, amma kuma wai suna suke son kuma wai su laka su ce wai mu ke haka ɗin. To kaga shaidannun kenan, shi yasa muke ce musu shaidannu zalla, shaidannu zalla kenan. To Allah shi kare mu. To kaga wannan abin da Abdullahi Gwandu ya ambata kenan, inna shayatina, lalle shaidannu, in ja'u li majlisina, in suka zo a majalisar mu inda muke karantarwa, hum yabuthuna su alqawli duguyanan, suna yada magana mara kyau akan ɗagawa, akan girman kai, akan takama, akan cin amana, maimakon a ban ma magana ka yadda ka faɗe ta. In ma ana son a nuna baka faɗi gaskiya ba, a faɗi abin da ka faɗi, kuma a maisuwa ma da martani gurgudu abin da ka faɗi, amma sai a faɗi abin da kai baka faɗin ba, ko a juya ma magana ga abin da kake nuhi sai a juya a maishe ta da wata. Wannan duka shaidanci ne, aikin shaidan ne, Allah shi raba mu da su.
Amin.
Yake cewa ba mu haka, ba mu haɗa maza da mata. Ai haɗa maza da mata wannan yana cikin abin da muke hanawa mu. Ai mu wannan ma yana cikin abubuwan da muke hanawa, muna cewa ba ai haka, kuma muna cewa kar ai haka. To amma ya za ku cewa ku ce wai muna yi? Sai ce kai tsaya ka jiya Malam Mustapha Goni. Lakin qultu sallamna, amma dai ina cewa kai mun miƙa wuya. Shin ba dai abin da kaka magana cewa muna haɗa maza da mata ba? To kaddara, kaddara, wato taslimul jadali, abinda malamai ke cewa taslimul jadali, wato kai yadda don kawai a samu dama a gardamar ta yi tsawo, don ɗaya gardamar ta yi tsawo. Ka san ba haka na ba, ba haka ne ba, ba mu haɗa maza da mata, amma dai bari mu yi ma taslimul jadali don gardamar mu ta yi tsawo da kai. Shin muna yi? In kana zaka, in haka din ma na faruwa, to bari mu jiya. Walakin la usallimu, amma haka sani ban fa miƙa wuya ba, don kakka ɗau amfani da wannan kace eh muna yi, to ba ma fa yi fa. Amma dai wannan nayi ma shine don kawai in samu daman in mu yi gardamar da kai, amma dai ba ma yi. Yace bari mu yi ma tambaya, an yi turakna bil jahali, a bar wa'annan matan cikin jahilci, ba su san yadda suke arwalla ba, ba su san yadda suke sallah ba, ba su san yadda jinin haila yake ba, ba su san yadda jinin biki yake ba, ba su san yadda zamantakewa na aure yake ba, ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ba su san yadda, ba su san sun manzon Allah wajibi ne ba, ba su san tauhidi wajibi ne ba, ba su san biyar sunna, duka wannan ba su sani ba, su san ma addini gaba ɗaya ba. Shi a basu haka cikin wannan jahilcin, hamla sagaga kamar dabbobi, kana ihsana shi haka a daidai, a basu cikin wannan jahilcin shi a daidai, ko kuma a'a a haɗa su maza da mata a goya musu addini, in su gane addini daga ba kuma su da kansu za su je su raba kansu da maza da mata. Me yafi ciki? Bari muka jiya. Izirtikabu akhafi durri kad hutima, domin laifi in ya zo ya zama guda biyu kuma dole sai an yi ɗaya, to ka ɗauki mai sauƙi dole na. Wannan laifi ne, wannan laifi ne, kuma dole sai an yi ɗaya, to kai kuma mai yin ɗayan dole dole ka binciki wane ne a ƙasa, ka ɗauki na ƙasa. In ka ɗauki babba to san ka yi laifi, ka yi laifi, ka bar wajibinka. Amma in ka ɗauki ƙaramin to yanzu ka yi wajibi kenan. Shi an wajibi ka ɗauki ƙarami ba babba ba. To yanzu haɗa maza da mata haramun ne. Wancan shi kuma a basu da maza da mata, a basu cikin jahilci, ba su san Allah ba.
Su san manzon Allah ba, ba su yadda ake sallah ba, ba su yadda ake koce ibada ba. Shi ko kahirci na. To da sabon Allah da kafirci wahi girma? Kafirci ya yi girma. Saboda da mu basu cikin kahirci, goma mu yi ƙoƙarin mu jawo su su zama musulmai, ko da suna cakuɗe maza da mata. To daga baya in suka gane su za su bari da kansu. Amma dai ka shiga musulunci ka mutu kana musulmi kana cakuɗa maza da mata ya yi ma sauƙi da a ce ka mutu kana kahiri. Ina fata an gane wannan. Wannan shine abin da Shehu Abdullahi Gwandu ke so ya karantar da shi. Yace yukafirul jahalu, ai shi jahilci yana iya sa ka zama kahiri. In kana za isiyana, in wancan haɗa maza da mata sabon Allah ne, to wannan shi ko kahirci na, ka ko san gomma sabon Allah da kahirci. Yace bari ka jiya, hadhihi bilad, wayannan garuruwan da kake gani muna cikin su muna ta wa'azin ga, ba kama hannun yaro, a zage mu, a jehe mu, a haɗa abun nan ma a ce za a yaƙe mu duka. Bari ka ji abin da ya faru. Wallahi wajanna qaumaha, mun samu mutanen wa'annan garuruwan gara kofil jahili, su riga sun noce cikin jahilci, jahilai ne na kashi daga tari. Haka muka same su, an jahilci yarin jahi mutane. Shin bari ka jiya, namna'uhum bi ma'ana anamna'uhum, shin za mu hana musu an yafqahu dina, su fahimci addini? Yanzu mun iske su jahilai, ba su san addini ba, mazansu da matansu. Domin idan ka ce kasu zo su saurare mu, kamar ka ce kasu fahimci addini kenan. To yanzu abin da muke so mu maka tambaya, shin kenan mu hana musu fahimtar addini? Tunda ka ce mu hana musu zuwa, mu hana musu fahimtar addini kenan, mu basu cikin jahilcin nan? Kaga amsa shine ba haka, ba daidai ne ba. Sai ce kad kila, ai an ce tuhdasu li aqwamin aqdiyatun bi qadri ma da su khudh zaka mizanan. Mutane ana faran musu da hukunci gurgudun abin da suka fara na sabon Allah, wanda babban alkali, babban jagora, babban shugaba, khalifa na biyar Umar bin Abdul Aziz shi ya fara faɗin wannan magana, cewa ana wa mutane hukunci gurgudun laifukansu. Akwai mutane kala-kala, to kowa a dibi yanayinsu sai a yi musu hukunci. Kamar yadda hukunci alhukumu ya duru ma'al illa, hukunci na zagayawa tare da illa. Idan wannan zamanin haramun ne ka aje kare, to akwai lokacin da kuma haramun halal ne ka aje shi. Idan wannan lokacin haramun ne wato ka yi abu ka yi kaza, to akwai lokacin da zai iya tashi kuma daga nan ya koma ba haramun ba ne. Saboda gurgudun zamani, gurgudun hukuncin da za a yi, kowane zamani da irin hukuncin da ya kamata ya zama tare da shi. Saboda yanzu tun da mun iske wa'annan mutanen da irin wannan yanayin, to yanzu su ba karantar da su maza da mata haɗa su haramun ne babban muhimmi ba. Babban muhimmi su ma san addinin tukun. Babban muhimmi ma su shigo cikin addinin tukun. Bayan sun shigo su sani, in suka san musuluncin su da kansu za su raba kansu da mata. Yanzu inda can inda musulmai suke da yawa, muka zo wa'azi wannan, kaga in muka bari an kaɗu maza da mata, kaga wannan mun yi laifi. Amma inda ma ba ko musulmai ne yanzu suka zo, to wannan ko mun ɗan ɗaga musu kafa har ɗan lokacin da za mu karantar da su, to wannan ya yanayin wurin ne ya gadar da haka. Yanayin wurin kuma ba ka zama malami sai ka dibi yanayin mutanen da kake karantarwa kamin ka yake musu hukunci. Yake khudh zaka mizanan, ka riƙe wannan ma'auni ne wanda zaka yi amfani da shi a ko'ina. Wato wani ilimi ne Abdullahi Gwandu ya kara masa, yace ka riƙe wannan ma'auni ne wanda zaka yi amfani da shi, ba kowane hukunci yake dacewa a kowane guri ba. A'a, likulli maqamin maqalun, kowane guri yana da abun da ya kamata a faɗa a wannan gurin. Saboda a nan abun da ya kamata mutane nan a karantar da su tauhidi, a karantar da su su san Allah, su san manzo Allah. Daga baya sai karantar da su game da haɗa maza da mata sai biyo baya.
Kwarai da gaske.
Sai yake da yace ka riƙe wannan ya zama ma'auni ne kenan na wa'annan abubuwan da ni faɗa maka duka ilimi ne ni baka, ka yi amfani da shi al-Mustafa. Sai ce alhamdulillahi zil in'ami, yabo da godiya tabbata ga Allah mai ni'ima, wanda ke ni'imta mutane, wanda ke ba mutane ni'ima, hadina kuma wanda shi ke shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Summa salatu, sannan tsira alal mukhtar ya tabbata akan zababbe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zababbe, Hadina alal muhtari hadina, akan zababbe wanda kuma mai shirye da mu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shirye da mutane zuwa ga hanya ta ƙwarai, innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci Allah su tabbata a kansa, kaga yayi hamdala duk da bai buɗe baitutukan da alhamdulillahi da kaza wa kaza ba, to sai ya ruhe da su. Me yasa? Saboda abun ya taba shi yadda al-Mustafa ya haushi kawai babu wani muqaddima, shi ma haka ya haushi. Shi abun da yake masa kawai alayka minna tahiyyatun mubarakatun, ba magana alhamdulillah wassalatu wassalam da sauransu. To shi ma Abdullahi sai ya umbani da haka, ya ce ayu hazal ladzi qad ja'a yurshiduna. To amma yanzu a waje ruhewa, tunda an riga an ba da ansa yanzu, to sai ya amfani da wannan damar sai godiya ga Allah, ya ce alhamdulillah dhil in'ami, yabo da godiya tabbata ga Allah wanda ke da ni'imomi, hadina mai shirye da musamman salatu sannan tsira alal muhtari akan zababbe annabi Muhammad, hadina mai shiryar da mu, wa alihi da alayensa, wato ali Aliyu, ali Aqilu, ali Jafar da yan gidansa dai, wa sahabihi da sahabbansa. A sahabbansa, sahabi manzon Allah shine wanda ya gamu da manzon Allah, ya ga manzon Allah, kuma lokacin da ya ga manzon Allah ya haɗu da shi yana da imani, kuma ya mutu yana musulmi. To wannan shine sahabi. To duka Allah kai musu salati. Abiyatu na ce to baitutukan mu da mun ka rubuta ma Mustafa Goni kamulat, su riga sun kammala. Wa adduha, adadin su, adadin wa'annan baitutuka, hubbu shine 10, hubbu 10, ha'un yana lamba 8, ba'un yana lamba 2, ga 8 ga 2 sun baka 10. Wa tarihu, shi kuma tarihi na shakana, na shakana, nunun 2 da kuma shinun da kafun. Shi dai shinun shi da yake da 1000, shi kuma kafun shi ke da waton 100, nunun shi ke da waton 5, wancan nunun 5 in ka haɗa su kaga 50 50 kai, nunu 50 nunu 50 kaga 100. To ga 100 ga 100 sun zama 200, sai ga alifun kaga 200, to ga alifun kaga ɗaya kenan. Kenan ya nuna shekara 1200 da shekara 1. Wannan su ne lokacin ne ya a wannan shekara ta hijira Abdullahi Gwandu ya bashi amsa. Sai ya zama shi wancan shekara 1200 ne, amma ya ce akwai watanni, kenan shekarar bata cika ba. To amma yanzu da Abdullahi shi ko ya ba da amsa, shekarar ta cika. Saboda ka shekara ta cika, yanzu an zama shekara 1200 da shekara 1 yanzu. Shi yasa Abdullahi Gwandu ce wa tarihu na shaqada. Saboda ka wa'annan su ne baitutukan da ya bayar. Kuma ina ji ya kamata mu tsaya nan don mun samu awa 1, sai ya zama kuma wani lokaci sai mu ɗora inda muka aje. Abu sai ba komai kace.
Gaskiya ne ya Shek, a gaskiya Shek, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. A wannan tarihi ana matuƙar fito da abubuwa sosai, kuma na san masu bibiya suna amfana. Ni ke na Shek ina jin daɗin tarihin, kuma ina fata a ci gaba da gabatar da shi, yana amfana al'umma. A mafi akasari na lura an yi amfani da wannan tarihin ne an ruɗe waɗannan matasa da suke gwagwarmayar Hausa zalla, suka shiga daji har suke kallon Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo a matsayin ɗan ta'adda. Amma wannan tarihin da Sheikh yake kawowa, wallahi na san ba a taɓa ba su shi ba, ko ba su taɓa jin shi ba. Kuma yin tarihin yana taimakawa, na san suna bibiya kuma suna saurara. Kuma in Allah ya da wannan tarihi ya Sheikh zai taimaka sosai wurin tsamo su daga hanyar da suka kama. Ban sani ba ko Sheikh.
Insha Allah, kamar yadda ka faɗa, ina godiya ni ma, Allah saka ma da alkhairi da wannan damar da ka bani. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tariya da mu da ku gaba ɗaya cikin aljanna, da masu saurare mu gaba ɗaya, da masu bibiyan wannan feji gaba ɗaya. Kamar yadda ka ambata, zai amfanar da waɗanda dama manufar su gaskiya da duk akwai wanda an ruɗe su ne ba su fahimci yadda matsalar take ruɗin suna an kai. Insha Allah za su fahimta. Amma duk wanda an mai son gaskiya, ko da dama ya ɗauki wani ɓangare, to in yana bibiya, in dai akan gaskiya yake, dama yana son gaskiyar, to zai fahimce ta. Wanda kuma baya son gaskiyar, to kuma wannan kuma sai mu ce dai Allah shi muna maganin su. Abinda muke roƙo Allah subhanahu ta'ala, wanda duk ke da manufa mai kyau, Allah shi tabbatar da shi, kuma Allah shi haɗa kanu mu guri ɗaya, Allah shi fahimtar da mu addinin musulunci. Amma ayyukan da mujaddidi ya wannan ƙasar abubuwa ne waɗanda bai kamata a ce yau an samu ni wanda ke da'awar musulmi ne, kai ko ba musulmi kake ba, ko kahiri kake, yau bai kamata a ce ka fito ka faɗi irin maganganun da suke faɗa game da mujaddidi shi Usman Dan Fodiyo ba. Saboda shi Usman Dan Fodiyo da shi da zuriyarsa, Aikin da suka wa ƙasar nan ba musulunci kadai suka wa aiki ba, a'a, sun wa musulunci aiki, sun wa ƙasa aiki, sun wa al'umma gaba ɗaya aiki. Saboda aikin da suka yi har yanzu, abubuwan da suka wa ƙasar nan muke cin amfaninsa. Abubuwan da 'ya'yan Shehu Usmanu su Sardauna suka wa wannan ƙasar su ne muke ci. Illa kawai mu abin da ke babban matsalar mu a ƙasar nan, wato ba mu san darajar shugabanninmu ba ne, ba mu san darajar shugabanninmu ba ne. Shugabanninmu suna iya ƙoƙarin da suke a kanmu, amma kuma kullum ba waɗanda muke zagi in ba su ba. Yanzu ka dibi waɗannan abokanin zaman mu, ba ka taɓa jin wani ya fito yana cin zarafin shugabanninmu. Yanzu wannan gwamnatin da muke cikin ta, Abu Nusaiba, gwamnati ce wadda ta haɗa tsakanin Kiristoci da Musulmai duka aka haɗe guri ɗaya. Akwai Kiristoci, akwai Musulmai cikin gwamnati nan, amma in ka ji an hau bisa social media ana zagin shugaba, to ba shakka mai zagin nan musulmi na, ba shakka wanda yake zagin musulmi na. Su har yau ba taɓa jin Kirista ya hau social media ba yana zagin sakataren gwamnatin Najeriya a haliya. Sakataren gwamnatin Najeriya Kirista ne. Har yau kuma baka taɓa jin wani daga cikin Kiristoci ba ya hau, ko ma wanda bai da addini, ya hau social media yana cin zarafin wato shugaban sojoji ko shugaban DSS ko duk masu manya-manyan mukamai cikin gwamnatin nan, baka taɓa ji ba. Amma in ka ji an hau social media ana cin zarafin shugabanni, to ko ka ga an hau sarki musulmi na aka cin zarafi ne, ko a'a a ministan tsaro ne, ko ƙaramin minista ne, ko babban minista, ko mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, ko sanata mai kulawa da kwamitin security da kuma tsaro gaba ɗaya na ƙasar Najeriya shine Sanata Shehu Buba, suna ake ta cin zarafi, su ake kuma duk musulmai kai musu wannan abun. Sai kuma yan kaɗan daga cikin Kiristoci, su sun bar nasu, ba sa cin zarafin nasu, sun da suna cin zarafin namu, mu ma muna cin zarafin namu. So wannan yana cikin wauta da irin tamu ta ƙasar na wanda ya kamata mu gyara wannan abun. Shi yasa kake ganin mun samu masu ma cin zarafin Shehu Usman gaba ɗaya, ba ma maganar wai wani shugaban ƙasa ba, ba maganar a'a, Shehu Usman gaba ɗaya muka samu masu cin zarafi, kuma mai da'awan musulmi ne. Allah shi gyara muna su, Allah shirya muna da su, Allah sa su
Allah sa su. Amin, amin. Amin, amin. Shek, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ya shek, na so da na ba mutum biyu dama waɗanda suka bibiye mu akan TikTok, amma gashi lokacin sallah ya karatu, ina ganin sai dai mu ba su haƙuri. Akwai wanda suka bibiye mu tun da muka fara wannan program ɗin har muka kawo wannan lokaci akan TikTok, kuma gashi nan suna ta rubuce-rubuce. Na so na ba, amma bari in ba ku da mutum ɗaya ne dama ku ya abin nan gaisa da malam. Na'am. Assalamu alaikum. Ko diyawa kana kusa?
Ya kamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna cewa alhamdulillah, kuma muna gode ma farfesa akan wannan ƙoƙari da gudunmawa da ake bayarwa na karantarwa al'umma, domin gaskiya dama abin da ya sa mana rauni da matsala a wannan ƙasa, akwai matsalar rashin sanin tarihi gaskiya. To hakika shi mutum idan fa bai san abin da ya gabata a cikin wato ƙoƙarin magabata ba, to hakika duk wanda ya zo ba zai iya jan shi ya jefa shi inda ya ga dama. To hakika godiyar da muke, Allah ya saka muku da alkhairi. Hakika tarihi babban abu ne, zai sa mai son gaskiya kamar da kuka faɗi ya lura kuma ya dawo ya fahimci wa'annan mutanen da abin da ake faɗi a kansu, wannan ma abu ba su ma san shi ba, bai shafe su ba. Su sun zo sun ga an haife su a wannan yanki tun kakanninsu. Shehu Usman, Allah shi kara mashi rahama, kuma ya tashi kuma ya ga matsaloli, kuma ya tashi ya kawo gyara a ɓangaren addini da ɓangaren siyasa da ɓangaren abin da ya shafi ci gaba, saboda mun ga abubuwan da suka rubuta mai yawa ne, wanda za mu iya cewa zuwan Bature shi ya za mu iya cewa shi yanke mana tarihin magabatanmu, wanda ya hana mu fahimci menene ya faru, domin shi ya dora mu akan manufarsa. To gaskiya raya irin wannan tarihin Ihya'ut Turas ɗin nan gaskiya babban abu ne.
Allah shi ƙara muku ƙarfin gwiwa da imani da kuma lafiya wurin gabatar da irin wannan karatuka din. Muna godiya kware kware. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya godiya, Allah ya saka da alheri. Abubakar S Magaji, Abubakar S Magaji, kana kusa? Abubakar S Magaji. To ina ganin duba da lokacin sallah kan mu riƙe prof, ina ganin anan zamu dasa aya ka baki ɗaya. Ko akwai wani jawabi da kake so kenan?
Na'am. Son magana ko? Wani nake son magana.
Eh, to bari ba shi dama, bari ba shi dama. Abubakar S Magaji, kana kusa? Na'am, to ina jin Abubakar S Magaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Malam Aliyu, barka da shigowa. Na'am.
Yawa, da fatan kuna lafiya, na muku fatan alheri.
To muna amsa, na'am.
Na ina so da Allah wa malam tambaya, akwai abin da ya faɗa wanda ban fahimta ba wallahi, guda ɗaya zuwa biyu.
To bismillah, Malam Aliyu.
Na'am, akwai abin da ya ce mutanen garuruwa ba su san addini ba. Wannan maganan da shi a babban malami ya rubuta, hakan yana nufin ba su da ilimin addinin ko kuma ba musulmai ba ne su? Shine tambaya na.
Na'am.
Shine na kasa ganewa.
Na'am.
Eh, abin da ke nufi a nan, abin da ke nufi, wasu ba musulmai ne kwata kwata, ba su ma taɓa shaƙen abin musulunci ba. Wasu ina je kaje ka ko wasu gaba ɗaya ba musulmai ne ba, wasu kuma musulmai ne amma ba su san musulunci ba.
Na'am. Ina ganin prof abinda bai fahimta ba, kila ya datsa abin daga tsakiya ne. A lokacin da kake maganar Shehu Usman yana haɗa mata da maza, ai kamar kana bayani a lokacin, kamar ina jin a Zamfara ne lokacin, ba ma su san, ba ma musulman bane, yawancin su ba san addini ba, har shi yasa Shehu Usman ya ba da uzurin cewa tunda ba ma su san musuluncin ba, a iya haɗa su a karantar da su tauhidi kafin a kai ga gabar sanar da su dokoki na addinin musulunci. Ina ganin kamar abin da Aliyu Adamu bai fahimta ba kenan.
To shine kaga galibin ba musulmai ne.
Na'am. Malam Aliyu, da fatan ka ji jawaban da malam yayi.
Kilan network ɗinsa ma ba ke a bari a je sallah.
Na'am, to shikenan. To muna godiya masu bibiyan mu duka duka, a nan muka dasa aya, a sai wani mako idan Allah ya ba mu iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum.